Alaƙa da kai kanka. Alheri zai zo maka, in na sharri ne, sharri zai zo maka. Amma wani abu ko tafiyar taurari ko faɗawar tauraro zuwa wani burji, ko ka yi abu a ranar da tauraronka yake waje kaza, ko ranar da aka haife ka tauraronka kaza ne, don haka ran da tauraronka kaza yake waje kaza, in ma takarar siyasa za ka fito, in ka fito sai ka ci, babu wannan abu. Ko kuma in kasuwanci ne za ka kulla sai an samu riba, babu wannan. Ta'irukum ma'akum, shu'uncinku wato ku tana tare da ku. Shi yasa Allah ya ce wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi, kowane mutum mun lizumta masa wato ƙaddararsa a wuyansa daga aikinsa, abinda ka aikata shine ke tare da kai. Idan sharri ne to sharrin daga gare ka yake, in alheri ne shi ma daga gare ka yake. Shi yasa a Allah madaukakin sarki yake cewa a cikin Suratul Nisa: qul kullun min indillahi fama li ha'ula'i alqaumi la yakaduna yafqahuna haditha. Ya fa idza ja'atuhum, ya farkon ayar yake? Ma asabaka min hasanatin famin wa in asabatuhum, mana abba ina kake ne? Ma asabaka min hasanatin famin Allah wa ma asab, kafin ita ayar, kafin ita, wa idza ja'ahum amru, duk ba ita nake so ba da Allah, duk ba ita nake so ba, koma baya, duk ba ita nake so ba, sai na nemo ta. Na'am, wa in tusibhum hasanatun yaqulu hadhihi min indillah wa in tusibhum sayyi'atun yaqulu hadhihi min indik qul kullun min indillah fama li ha'ula'i alqaumi la yakaduna yafqahuna haditha. Fa in asabatuhum hasanatun qalu hadhihi min indillah wa in asabatuhum sayyi'atun qalu ma asabaka min hasanatin famin Allah aynama takunu yudrikkumul maut wa law kuntum fi burujin mushayyada wa in tusibhum hasanatun yaqulu hadhihi min indillah. Idan kyakkyawa ya same su sai su ce wannan daga Allah yake. Wa in tusibhum sayyi'atun yaqulu hadhihi min indik. In mummuna ta same su sai su ce daga gare ka ne, wai daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Allah ya ce qul kullun min indillah, dukkanin da sharri da kyakkyawar daga wajen Allah ne. Fama li ha'ula'il qaumi la yakaduna yafqahuna haditha. Ma asabaka min hasanatin fa min Allah wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik. Abinda duk ya same ka ya kai dan adam na alheri daga Allah yake, abinda ya same ka na sharri ya kai dan adam daga gare ka ne, kai ne ka aikata. Amma hasana daga falala ne daga Allah, baka cancance ta ba. Saboda haka kaga su kafirai in kyakkyawa ya zo musu sai su ce eh wannan Allah ne ya bamu. In wani abu ya zo musu na mummuna, maimakon su kalli kansu su ce me muka yi ma Allah, Allah ya jarabce mu da wannan, me muka yi mara kyau muka samu wannan ukuba, sai ce a'a saboda shi ne yana cikin mu, yana zagin gumaka, shi yasa gumaka suka yi fushi suke kawo mana wannan abu. To wannan shine tunanin kafirai. Shine anan Allah ya ce suka ce ta'irukum ma'akum, shine kamar yadda Allah ta'ala ya ce a can Suratul Nisa: ma asabaka min hasanatin fa min Allah wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik. Daga gare ka ne, shine kamar yadda suka ce ta'irukum ma'akum, sharrunku daga gare ku yake, kai ne sanadiyar kawo. Idan kana so ka san sanadin tsiya da sanadin rashin da'a, to a cikin sabo take, a cikin saba ma Allah. Domin sabo shine sanadiyar kawo sharri ga mutum. Kamar yadda Abdullahi ibn Abbas ya ce shi sabo yana da duhu a fuska, da rashin da ɗebewar albarka a cikin arziki, da sanya ƙiyayya a cikin zukatan mutane, da sanya ƙiyayya a cikin zukatan mutane. Abubuwa guda huɗu ya ambata. Wato shi aikata sabo yana kawo duhu a cikin fuska, da rashin albarka a cikin arziki, da ƙiyayya a cikin zukatan mutane, da kuma wane ne na hudun?
Magana ta Ibn Abbas na sha kawo ta a cikin majalisin. A shahid, sayyi'a tana da ita ce maɓaɓɓagar sharri da zai zo ma mutum. Ga waɗansu a Arab da Ibn Abbas ya faɗa, ita ce sanadiyar ɗaukewar arziki, albarka a cikin arziki, da ƙiyayya a cikin zukatan mutane, da duhu a fuska. Ka ga duk kwalliyar mutum, amma ka rinka ganin annuri da ake gani na imani babu shi, kuma babu kwalliyar da zai yi da zai samu wannan annuri. Sanadiyar mai sanadiyar sabo. Saboda haka ta'irukum ma'akum da suka faɗa gaskiya ne. Shu'umcinku, wato sanadiyar saukar sharri a gare ku, ma'akum, yana tare da ku akan abin da kuka aikata ne. Bal antum qaumun musrifun, bar ku dai mutane ne waɗanda suke maɓarnata, sun wuce iyaka. Ta yaya suka wuce iyaka? Su waɗannan waɗanda suka zo da su manzanni ne, haƙƙinsu a musu, haƙƙinsu a girmama su, su zamanto masu daraja, amma suka ce lanarjumannakum wala yamassannakum minna azabun alim. Suka ce za su jefe su, za su azabtar da su maimakon su girmama su. Kuma waɗannan sun zo da saƙo wanda yake shine sanadiyar da za su samu, sun zo da saƙo wanda yake shine sanadiyar wanda babu wata maslaha, babu wata manfa'a gare su, wanda shi ne zai sa sanadiyarsa su karɓi gaskiya, amma maimakon wannan sai su ga danganta su zuwa ga ƙarya bayan ba su da wata maslaha a cikin yin ƙarya. Saboda haka ta kowace fuska sun zama mutane ne masu wuce gona da iri, masu israfi. Ita sifar israfi sifa ce wadda take a cikin ɗabi'ar ɗan adam, ɗan adam baya son ta. Ɓarna, ba wanda yake son ɓarna. Shi yasa kawai suka yi amfani da kalmar, suka yi amfani da kalmar tare da cewa a wajen addini tana da ma'ana, amma hatta a wajen dukkan ɗan adam kalma ce wadda yake da asalin ɗabi'ar ɗan adam baya son ta. Duk wanda yake maɓarnaci, duk wanda yake mai ta'adi, don shi ne ma'anar israf, mai ta'adi, mai ƙetare iyaka, to wannan za a same shi mutane ba sa son sa. Shi yasa Allah ya sifanta Fir'auna da mutanensa akan cewa hakika su maɓarnata ne, saboda yanda suke wuce iyaka wajen dukkan mu'amala. To na haka sai suka yi amfani da wannan kalmar domin wato a su nuna musu kan cewar su ne ainihin waɗanda suka cancanci a danganta su zuwa ga maɓaɓɓagan sharri. To da suka yi wannan maganar, muhawarar su ta ƙare, sun gama muhawara tare da su, ya bayyana kan cewar kafirai mutanen garin sun yi azama akan cewa za su kore, za su jefe su, za su azabtar da su, wanda azaban ma za ta kai ya zuwa ga su halakar da su. To yayin nan ne sai Allah Maɗaukakin sarki kuma ya ambaci wani abu da ya zo a cikin kissar, wanda wannan abin da Allah ya ambata baya cikin labarin da yake wajen ahlul kitab. Wannan abin da ya zo daga nan ɓangaren baya cikin labarin ahlul kitab. Kaga abu ne wanda yake unsuri babba a cikin kissar, amma littattafan ahlul kitab ba su faɗa ba, masu rubutun tarihi ba su faɗa ba. Don haka ta yaya za a yi a ce masdarin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi wajen ahlul kitab ne ko daga wajen malaman tarihi? Domin wannan baya cikin tafan malaman tarihi. Allah ta'ala ya ce:
وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين، اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم، إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون.
إني إذا لفي ضلال مبين. إني آمنت بربكم فاسمعون. قيل ادخل الجنة. قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين.
Allah ya ce waja'a min aqsal madinati rajulun, sai wani mutum ya zo daga can ƙuryar gari, daga can mafi nisa daga wato wannan birnin, ita wannan babban birni. Can an ce alƙarya, nan kuma aka ce Madina, amma Madina ɗin ce dan gari ne babba. Ya zo daga can ƙuryar gari, wanda yake nuna wa'azin na waɗannan manzanni ya yaɗu, ya kai har waɗanda suke a cikin gefen gari. Kuma Allah, wato akwai hikima da Allah ya yi nasi cewa daga can ƙarshen gari ya zo, saboda cikin birni su ne waɗanda suke da maslaha a cikin rashin bin manzanni, don su suka gina tsarin nasu. Saboda haka su a nan manya suke, a nan manyan gari suke, a nan mala'u suke, da kuma a nan kuma suke tabbatar da cewa mabiyansu suna bin su. Saboda haka yayin da suka yi jagorancin kangarewa, mabiyansu za su bi su. Wanda ku suke can nesa a gefen gari, su in gaskiyar ta zo musu za su, saboda babu tasirin waɗannan. To wannan kamar nuna wato abin da ke cikin mutum ya nisanci wajen da ake dandazon fitina, gaskiya ta fi kusata ya zuwa gare shi. Mutum ya zauna a can gefe, ba yana cewa ku je ku zauna a GRA ba ne, kar ka zauna a cikin lungu. Wato ka je wajen da yake wato babu ƙarfin ɓata, sharrin ya yi sauƙi, su ne kama a gefen gari. Shi yasa Allah ya nassi a kansa. Ya zo daga can mafi nisa daga gari, ya sa'a yana gaggawa, yana gaggawa. Qala ya qaumi ittabi'ul mursalin, ya ce ya ku mutane na, ku bi manzanni. Wato kun ga aka ce rajul, ba su san shi ba, dan kar ma a ɗauka haɗin baki suka yi da manzanni. Daga can ƙuryar gari yake, ba shi da wani alaƙa da su. Kuma Allah bai faɗi cewa waja'a min aqsal madinati rajulu ba, dan ma kanka ɗauka cewa da yana tare da su ko sun saba da shi. Sai ce wani mutum ne kawai wanda ya tasirantu da da'awar manzanni, sai ya zo yana gaggawa saboda kishi akan inkarin munkari. Ya ji an ce za a kashe manzannin Allah, ya ji an ce za a kashe jakadun Allah, sai ya taho ya sa'a yana gaggawa, ya ce ya ku mutane na, don ya nuna nasiha gare su. Wato bai zo da uslubin tsanani ba ko uslubin kaushi, sai ce ya ku mutane na, ittabi'ul mursalin, ku bi manzanni, ittabi'u man la yas'alukum ajra, ku bi waɗanda ba sa roƙon ku, ba sa tambayar lada, kuma su shiryayyu ne, saboda suna inkarin shari'a. Sai ya gaya musu abin da su sun sani ko ba za su yi musunsu ba, cewa ku bi waɗanda ba sa roƙonku wani abu na lada. Ya san ba su tambaye su su ba su tukwicin komai ba, ba sa neman kuɗi, ba sa neman alfarma, ba sa neman ɗaukaka, ba sa neman shugabanci. Kawai su wa'azi ne a gabansu, kira ne zuwa ga gaskiya. To waɗanda ku suke haka ba sa tambayar ku lada, ba sa tambayar ku shugabanci, ba sa tambayar ku wani abu, su suka cancanci ku bi su, dan in kun bi su ba san zuciyarsu kuke bi ba. Sannan bugu da ƙari akan wannan kuma ga su su shiryayyu ne, akan shiriya suke, abin za su shirya da ku ya zuwa ga izzar duniya da izzar lahira. Ya ci gaba da yi musu wa'azi, ya ce wa maliya la a'budu alladhi fatarani, me ke gare ni, me zai hana ni na bauta ma wanda yake shine ya kagi halitta ta, wa ilaihi turja'un, kuma ku kanku gabaki ɗayan ku gare shi za a komar da ku. Wato shine makagin halitta ta, shi ya halicci komai, dan me ku ba zan bauta masa ba? Wanda ya zo ya ce ka bauta ma wanda shine ya halicce ka, ya fi kowa yi maka nema, ba wai shi ya haife ka ba, ba wai shi ya rene ka ba, ba wai shi ya baka ba, a'a shi ya ƙage halittar ka, da ba kai ba komai ba ne ya kawo ka cikin halitta. Saboda haka me zai hana ka ka ce shi kaɗai zaka bauta ma? Sannan gashi kuma gare shi za a mayar da ku. Ga wannan ba saboda haka ku ji tsoron saduwa da shi.
A attakhidhu min dunihi aliha, ya sake ce musu wani uslubin na wa'azi, ya ce yanzu zan riƙi waɗansu iyayen giji ba shi ba. In yuridni rahmanu bi dur, idan Allah ar-Rahman ya nufe ni da cuta, la tughni anni shafa'atuhum shay'a, ceton su ba zai wadatar da ni komai ba, wala yunqidu, ba za su tsirar da ni ba. Wato idan nan yayi amfani da kalmar ar-Rahman kamar yadda ya gabata, cewar su a wajen su suna sifanta wanda suke ganin shine babba cikin wato iyayen gijinsu da sifar rahama. To sai ya ce wanda ya cancanci rahamar shine wanda ya ƙagi halittata, idan ya nufe ni da wata cuta, waɗannan gumakar cetonsu ba zai amfani da komai ba, ko ba za su tsirar da ni ba. Wanda yake wannan haƙiƙa ne yake tabbatar musu, kuma yake kiransu su yi wannan tunanin su duba su gani. Sannan sai ya ce inni idan lafi dalalin mubin, idan na yi haka ai na zamanto a cikin bata mabayyani. In na yi haka wanda na koma na nemi ceton waɗanda cetonsu ba zai amfane ni da komai ba a wajen Allah, ba su kuma da ikon da za su kwato ni daga wajen Allah, in na yi haka na zamanto cikin bata mabayyani. Kun ga yadda yake janyo tunaninsu su yi tunani na hankali, wanda abin da addini ya kunsa kenan, kai amfani da tunaninka, ba cusa maka abu ake ba, ake cewa dole sai ka yadda ko ka gane ko baka gane ba, bal wannan magana ce ake wanda yake hankalinka zai iya riskanta ya fahimce ta. To da ya gaya musu wannan sai ya ce inni amantu bi rabbikum fasma'un, to ni dai na yi imani da Ubangijinku, fasma'un, da haka ku saurare ni, fasma'un, ku mutane na ku saurare ni, wato ni na bar hanya ku na yi imani da Ubangijinku. Ko kuma fasma'un, ya ku manzanni, ku shaida gare ni cewa na yi imani. Wato domin ya san cewa kashe shi za a yi, ya san cewa ba zai tsira ba, saboda haka ko ranar alkiyama ku shaida a wajen Allah cewa na yi imani. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ma shuhada'u shaida, ya je ya tsaya akan shuhada'u Uhud, ya ce ha'ula'i ashhadu lahum, waɗannan ne musu shaida. To shine ya nemi manzannin Allah su yi masa shaida, ya san ƙarshen sa ya zo, ya riga ya sallama, ya san shahada zai yi. Allah ya ce qila dukhulil janna, sai aka ce shiga aljanna. Kaga ba a faɗa abin da suka yi masa ba, sun kashe shi, yayi shahada, sai kawai aka ce shiga aljanna. Wannan dalili ne akan cewa shahada yayi, domin ko zaman kabari bai ba, aka ce shiga aljanna, kamar yadda halin shuhada suke. Shuhada ba sa zama a kabari, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce rayukansu suna cikin wato a makogoron tsuntsaye koraye, suna yawo a cikin bishiyoyin aljanna. Haka shahidai suke. To shi ma sai kawai aka ce masa qila dukhulil janna. Ka gani, sai aka faɗi, aka ce qila, sai aka ce waye mai faɗan? Allah ne. Wannan kuma ƙaulin ƙaddara ne, ƙauli na takwini ne, hukuncin Allah. Allah ya ce masa shiga aljanna. Qala ya laita qaumi ya'lamun, ya ce ya kaico, ya nadama, ya kaico, ina ma dai mutane na za su sani. Bima ghafara li rabbi, da gafarar da Ubangiji na yayi min, waja'alani minal mukramin, ya sanya ni cikin mutane masu daraja wanda ake girmamawa. Ina ma mutane na za su sani. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wato waɗanda suke shahada ba abin da suke buri sai a dawo da su duniya don su sake yin shahada, su sake yin mutuwar shahada. Kuma kamar yadda ya zo na kissar Hubayb wanda aka kashe shi, yake cewa Allah ka isar da labarinmu ya zuwa ga sahabbanmu bayanmu, ya zuwa ga sahabbai a bayanmu. Shine Allah ya sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa an kashe Hubayb, yayi mutuwar shahada. To shi ma wannan, shi wannan rajulun min aqsal madina ya zo da yawa daga cikin maganganun malaman tabi'ai da ma Ibn Abbas an rawaito daga gare shi cewa shi ake ce ma Habibun Najjar, Habib an-Najjar, kafinta mai aikin katako. Waɗansu kuma sun kira shi al-Iskaf, mai aikin baduku, mai yin takalma. Waɗansu kuma sun kira shi al-Qassar, mai bugu, wato mai marini, mai rini. Almuhim dai yana da sana'a, kuma an danganta shi zuwa ga sana'arsa. Kuma alherin da ke cikinsa shine shi ya yi nisa daga dandalin ɓata, don haka ya ji kiran manzanni.
Kuma wanda yake nuna mana cewa akwai waɗanda suke ba manzanni ba ne, masu amsa kiran manzanni ne, amma Allah zai ɗaukaka darajarsu. Akwai wanda suke kuma su ba manzanni ba ne, 'yan aiken Allah, 'yan aiken annabawan Allah ne, amma Allah zai ɗaukaka darajarsu. Kamar waɗannan mutane mabiya Annabi Isa da Annabi Isa ya tura su. To ba a yi maganar menene ƙarshen waɗannan mutane na alƙaryar ba, me ya same su? To shine ayar da take gaba za ta yi bayanin su. Wannan duk baya cikin abin da ke cikin labaran Bible, baya cikin Acts of the Apostles, wanda yake nuna maka kan cewa Alƙur'ani daban yake da abin da ke cikin Bible. Alƙur'ani yana zuwa da abin da yake daga Allah, labari wanda yake daga Allah, ba abin da waɗansu suka ce ba ake ɗaukowa ake sanya shi da Larabci, a fassara shi da Larabci a kawo shi. Domin in haka ne, ai kowa ma ya iya Larabci, ya je ya yi Larabci, ya je ya zaƙulo, ya zaƙulo, ya zaƙulo, ya haɗa ya kawo kamar Alƙur'ani. Ba zai iya ba. To wannan yana daga cikin ayar da take nuna mu'jizar Alƙur'ani akan cewar daga Allah yake, Rabbul Izzati wal Jalal. To goben Allah ya kai mu, insha Allah za mu tashi a gaba ta wa ma anzalna ala qaumihi min ba'dihi min jundin minas sama wa ma kunna munzilin. Allah madaukakin sarki ya haska zukatanmu da hasken Alqur'ani. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allah ka ji kan magabatanmu. Akwai dan uwanmu Diyaul Haq, ɗazun nan baffansa Allah ya masa rasuwa, yayan mahaifinsa. Muna roƙon Allah ya gafarta masa, Allah ka sa aljanna makomarsa, Allah ka ɗaukaka darajarsa. Marasa lafiyar mu, Allah ka ba su lafiya. Akwai waɗanda suke daban-daban, waɗanda matansu da 'yan uwansu da kuma ɗan uwanmu ma Malam Abdulwahab da ba su da lafiya. Muna roƙonka Allah ka inganta musu lafiya, Allah ka ba su lafiya. Mu ma Allah ka inganta mana lafiyar mu, Allah ka karɓi ibadar mu. Allah, waɗanda suke cikin tsanani Allah ka yaye musu, wanda suke cikin damuwa Allah ka yaye musu, wanda suke cikin bashi Allah ka biya musu. Allah, waɗanda abin da ake fama da shi na hauhawar farashi, muna roƙonka Allah ka kawo mana sauƙi. Allah ka yalwata arziki a wannan ƙasa tamu. Allah ka yalwata mu bayinka, Allah ka yalwata mu bayinka talakawan wannan al'umma. Allah, muna roƙonka Allah ka yalwata musu, Allah ka yalwata mana ya arhamar rahimin. Allah ka sanya mu a cikin salihan bayi, Allah ka sanya mu cikin waɗanda kake yantawa a wannan wata. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.